Shehu yana tarabawa, ina tarabawa, ina tarabawa. Sai Sayyidi Anwaru ya ce, baba kai baka ci? Baka ci? Kaga dai yaro ne ga kankantar shekaru a lokacin, amma magana shi ba wannan magana ƙaramin yake ji ba. Ya ce ni ba na ci saboda zuciyata ba abin da take nema sai annabi. Sai kuka, sai hawaye, yayi ta hawaye, yayi ta hawaye, yayi ta kuka. To lallai yan uwa a kama hanya. Nasiru bi sairin yazdari waqda bazilin. Mu kama hanya. Shehu ya ce a yi tafiyar da ta wulaƙantar da tafiyar amalar raƙumi, ka yi tafiya da ta wulaƙanta tafiyar jirgi saboda sauri. A tafi a sadu da shugaba, sadu da annabi, saboda wanda in shi shi ya sanya ya shirya shi. Kuma wa'annan rijalin da muke gani su ne fitilar da suke haska mana shugaba ba wasa ba ne. Yadda suka manta da komai, masifar talauci bai girgiza su ba. Suna cikin talaucin ƙabulin jama'a ya zo musu, suka zo ba su yi musu komai ba. Ce ba ku muke muradi ba. Shehi yana cewa ni in ba shugaban za ku kama da kyau ba, gwanda ma ku ƙyale ni in zama na ni kadai. Abun karatu wata ran haka ya faɗa, wata ran kuma gigita ta kama shi, ya ce Ubangiji ka yadda mu su annabi, ko da idan mun samu hakikanin sansa za mu tafi ba riga ba wando. Kaji fa. To yanzu wannan fitilar me ya kamata ta nuna ma kan halar shugaba? Anya wannan abun ashe da wasa za ka iya dosan nan gurin? Da raba wuta za ka je nan? Ba za ka je ba wallahi. Sai an yi da gaske. Manzan Allah tsada ne, shugaba sirri ne. Shehu Ibrahim in zai shiga rauda zai ɗebi kuɗi masu yawa, sai bawa ɗaya daga cikin kadimansa ce idan mun shiga ziyara na bakin ƙofar nan, masu koran mutanen nan suna yalla, ya ce ku ɗebi kuɗin nan ku ba su. Ce shehu ai su min kirai ne ma ba su san me suke. Ya ce to ba ku ga inda suke ba, ba ku ga inda suke ba. Gurin nan da sai yake faɗa yanzu, kullum ka tashi ka sa goshinka a ƙasa, ce Ubangiji ka yi tasarrufi in tafi Madina.